Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Me kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi.
Wannan gara in nemi gurin shiga tun bai tashi ba, saboda idan ya farka yadda yake zabure-zaburen nan, iya bacci ma fa kenan. To in ya farka, wa ya san abin da zai yi ta.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando.
Kai, mai gida, baka gajiya? Waɗannan shaddodin da kuma yaduddukan ɗinkawa za ka ƙara yi?
A'a, ba ɗinki zan ba. A wannan ɗan uwan naki Usman mana. Kina ganin halin da ya shiga? To kin ga tunda Yana can yana wannan baccin. To na fi son kafin ya taso wannan kaya zan baki haɗa miki da kuɗin ɗinki. Tafi can gida ki je ki same su. Idan ya tashi sai a bashi wannan kaya. Ni kayan da yake yawo da su ya sun dusashe, ina jin takaici kamar ba ɗan uwa ba. A samu ya ɗinka wannan kaya ya fito fes yanda kowa zai gan shi ya ji yana son yin mu'amala da shi.
Gaskiya ne, Allah sarki. Wallahi ni na rasa abin da zan ce maka, ba abin da zan ce sai da in ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma.
Me abin kunya? Ai abin da ya shafe ki ya shafe ni, abin da ya yi Usman shi ya ni. Ai ni da Usman ɗan Juma ne da ɗan Jummai.
In ji ubanwa. Kai! Ni ne nake ɗan Juma da ɗan Jummai da kai? Ku tauye ni? Ku zalunce ni ne ɗan uwanka?
Ka ce ka tashi.
Na tashi? Eh, na tashi. Shine na ce na tashi.
Yaya, dan Allah dan Annabi ka yi.
Zan kashe ki. Zan kashe ta. Idan ban kashe ta na kashe kaina, na kashe ka baka ce ba ni ba ne, in zama ɗan ƙunar bakin wake. Munafiki mai kan kadangare.
Ni nan zaman da ka ga mun yi, wallahi tunanin ka muke. Muna tausaya maka. Har ma shi yasa na kawo wannan, kaga ga yadi nan, ga kubta, ga shaddoji. Zan ba ta ta kai gida da ɗan kuɗin ɗinki, ka samu ka ɗinka kaya, ka duba ga yadda kake yawo. Ba daɗi irin wannan, muna ƴan uwa.
Yadi.
Yawwa yayi, ko kaifa.
Ɗan Usman ne, ɗan Usman.
Yadi da shadda.
Wannan a ɗinke ma take.
Me za ka ba kaya? Ka isa ka bar riga? Bari in gaya ma, ko yau giwa ta faɗi ta mutu, ta fi ƙarfin kiyashi ijagawarta. You are made respect. You are another respect. Never pose like you understand? Can you respect your sense and family? Family? No! You can never anything. Ni ba talaka ba ne. You can do anything. You are very stupid.
Yaya, wallahi Allah kana cin mutunci na, kullum baka so in zauna lafiya, ka zo gidana kai ta tara min al'umma. Wannan wata irin rayuwa ce? Gaskiya ni wallahi na gaji, Allah ba zan yi.
Wallahi kun tsokano mahaukacin. Sai na burma miki wuka. Eh, isi mana ake zan fara burmawa. In samu nan daidai sa'idin wuyanka in danna ma wuka. Sai in samu hamisin ciki na sai in tusa. Kaga na zama ɗan tawaye, in ya so a je duk inda za a je a yaɗa ni. Kaga ko a zagen, ko a ce ina da hankali, ko a so ni ko kar a so ni. Kai, barin gaya ma, take na ne, kowa ya so ni ya so banza, in ka ƙi ni ka ƙi ubanka. Idan na riga mace bacci fa kwanta nake yi. Kuma abin da kai mun rigima ba za ta ƙare ba ni da kai. Dole sai ne ma shiri. Wallahi sai ne ma shiri. Wallahi dole sai na shirya ma. To ni mahaukaci ne?
Ba a'a, wallahi ba gaba gaɗa muke maka wannan abu.
To gaba me kai mun?
A cikin
In ba gaba gaɗa kai mun ba, a zo a haɗa baki da kai a kai ni gidan mahaukata da ƙwaƙwalwata. Don kun tauye mun haƙina, kun hana ni in sai da masallaci kawai don kana auren ƙanwata, sai ka tutsa ka kutsa, sai ka danna ka zama ɗan uwanmu, sai ka tusa ka danna ka faɗaɗa ka shiga gidanmu dole. Wallahi sai kun don't care. Monday, Tuesday, Wednesday and Friday. Ɗan Usman mutanen gobe, Allah shi ike kare ka. Na gode wa mutanen Daura. Dole sai na nuna muku ba ni da mutunci. Ɗan Usman mutanen gobe, Allah shi yake dafa mu. Na gode wa mutanen Daura, hanna Kano suna bargane.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Ni tun farko inda son samu na ne da kun yi shawara da ni ma, ni dai da ba za a ma kai shi can ba.
Ina?
Ah, gidan mahaukata mana. Kuna kallo da tsautsayi da yanzu ina nan da kafa ɗaya.
Da ba a kai shi ba da abun ma ya fi haka ai. Yanzu an kai shi. An masa abubuwan da za a yi masa. Ni a tunanina dai a kai shi wajen masu maganin gargajiya. Tunda an kai shi wajen wannan likita sun masa abin da za su yi masa, ya fito abin kuma ya zarce, ya fi haka ma. Ya gani na mu kai shi wajen malamai ko kuma 'yan masu maganin gargajiya mu ga ko za su shawo kan abin nan.
Yanzu kai saboda Allah menene za ka faɗa kuma?
Hajiya, ai ba gidan mahaukata aka kai shi ba. Eh, asibiti aka kai shi. A duk lokacin da ake ganin mutum yana yin wasu ɗabi'u wanda ya saba da ɗabi'a ta mutum mai hankali, to matakin farko a kai shi asibiti na masu taɓin hankali, asibitin da likitocin suka san sha'anin ƙwaƙwalwa. Kuma bawan Allah nan an je an duba ba wa taɓin hankali ba ne kwata-kwata ya dame shi. Illa dai wata damuwa ce ta daban. To saboda haka ni ina ganin ki yi haƙuri a dai san yadda dai za a kawo ƙarshen wannan al'amari, saboda kowa da cikinmu nan a dame yake. Yanzu mu kanmu nan wajen gashi ni da iyalina ya hana mu zama. Saboda shi wani lokacin ko mu tafi hotel ko kuma wani lokacin muna ji muna gani mu koma ɗaya gidan da muke ko mu koma ɗaya gidan da muke, haka kullum muke wannan yawace yawace. Taimaka mana maganin wannan abu.
Wallahi tallahi ɗazu da na ji motsinsa zai tashi, a guje na faɗa ɗaki na biyar na kulle. Wani irin fitowa da ifalan nan baka ji yanda ya dinga gunji ba, sai da ya gama make-makensa ya fita sannan na samu kaina. Ani na fi kowa zama cikin haɗari.
To ni ina ganin Alhaji a shawarce da mun koma abin da muka baro can na farko. Menene dalilin da ya sa Usman ya ɗauko wannan abubuwa? Matsalarsa ta kuɗi ce. Alhaji kai dai ka yi haƙuri a samu wani abu wataƙila a ɗan bashi a hannunsa, in an yi sa'a wataƙila ko yanzu ya nutsu.
Shi kenan ma.
Kuɗi a nan falon fa, a nan falon sai da na zube masa miliyan 5.
Ai kuwa da kamar wuya. Dan ko miliyan 1000 aka bashi ba fa zai koma daidai ba.
A dai kyakkyawan zato ake wa mutum.
To Allah ya sa.
To in haka ne ba wani abu zan iya bashi.
Yawwa.
Eh, zan iya bashi kamar miliyan 2 ko 3. Ya sa a aljihunsa, sannan in je in haɗa shi da manaja na gangare.
Yawwa.
Sai a je a haɗa su tare ya riƙa zuwa shagon. Ni kuma zan riƙa bibiyarsa kullum da safe zan je. Kafin su tashi na je. Kaga sai in ɗauko shi a mota sai mu tafi gida.
To Alhaji na ji daɗin wannan shawara kuma saboda a sami wata katanga da za a ba da tazara tsakaninmu da shi don mu mu samu mu zauna lafiya. Ina ganin a cikin dangin nan akwai mutumin da kusan ya fi kowa kusanci da Usman, kuma tasu ta zo ɗaya, kamar ma lokacin in ya birkice za ga da an yi magana a kanta to za ga ya samu nutsuwa. Tunda kai ka ce ya bar ma gida, ni kuma can da ya je gaskiya mu ba za mu iya zama da shi ba, a yi haƙuri duk da ɗan uwa ne, amma a ɗauko shi bayan wannan kuɗi za ka ba shi ya koma gidan ita Hajiya su zauna da Hajiya lafiya.
Kai, ɗan nan, baka da hankali? Ni zai koma gidana?
To ai taku tafi zuwa ɗaya ne.
Kuma maza ya gagare ku bare ni tsohuwa saboda Allah.
Hannunka baya riɓewa ka yanke kaya.
Wallahi akwai hannun da kake cirewa ka jefar. Wallahi wannan hannun ne kam dan Allah kar ku haɗa ni da shi, dan Allah. Ku daure ku riƙe shi, naku ne.
Ai Nura yana gidan nan Hajiya.
To Nura in yana gidan nan ya dinga zama kenan ba zai fita ba. Ni kuma kaga ba wani guri nake zuwa ba. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mu. Dan Allah ku zauna da yaron nan.
To ba komai, abin da za ka shawarta shine a bar shi a gidan naki, hakan za a yi.
Me yasa kuke mun haka ne?
Ai kaga irinta matsala ta riga ta afku. Menene matsala ta riga ta afku? Shine mun riga mun gama magana cewar ga abubuwan da ya kamata muka sa a gaba. Na ji ka shiru. Ni kuma magana sai da masallacin nan ba janyewa zan yi ba. Me yasa ba zan janye ba? Domin me? Ba mai taimakon ka yanzu sai dai Allah. In kaga an taimake ka yanzu to sai dai in yaɗa za ka yi. Amma akwai waɗanda suna nan bayan Allah ne a ɓoye, Allah shi isan karatun bebe. Su za su yi maka abu ma amma za su ce kakka gaya wa kowa. To in ba don haka ba me aka yi min?
Kuma an manta an na magana wai kan in sai da masallaci. To me nasu?
Ka saurare ni tukuna ka ji. Ni fa abin da ya sa ka ga ban dawo gurinka ba. Ina nan gida. Dan uwan mahaifinka izo i salama da ni. Ice mun mutunci a nan. Iya ga mun dawa. Ice ba ni ba kai kan kuma shiga huruminka. Dan me zaka gani?
To yanzu mun je mun zauna a gida, mun yi masalaha, mun yi magana. Ya ma fita daga harkokina, baya shiga harkata, bana shiga harkarsa.
An gama magana?
Eh, masallaci kuma haƙƙina ne, kamar yadda kuka yi magana da oga, magana sai da masallaci, ka kirawo su su zo su gani, a kira dillalai, a kira shaidu, a yi rubutu, in ba su takarda, su ma su ɗebi kuɗi na zunzurutu madarar kuɗi su caska min su, ka cire naka in cire na.
An gama.
Umma ta gaida Asha.
To ai ni dama haka nake so. Ni dama akan wannan magana ban ja da ba, duk da wacce magana da ina nan akan bakana. Rahin jini rahin ba tsaga ba. So laka tunda an ga magana, gobe idan Allah ya kai mu, kar kai nisa.
Ina jiran ka.
Ka saurare ni.
To ba matsala.
Ba matsala, sai na zo. Kai kaga ni dama haka nake so, wallahi akan wannan ba zan ja da baya ba.
Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Muna wa masoyan mu fatan alkhairi na koda yaushe. Kuma muna godiya kuma muna jinjina musu. Hakika muna ganin test ɗinku da comment ɗinku kuma muna jin daɗi. Mun gode sosai yadda ya kamata. Har yanzu dai gargaɗi na yana nan akan 'yan downloading, musamman masu kunnen ƙashi. Kuma muna yaba wa masu bin doka. Wannan fasta ita ce ta kunnen ƙashi. Ita ce fasta ta ta kunnen ƙashi. Kuma tasha ta ita ce tashan Mai Sana'a Kano TV kaɗai. Duk wanda yake ɗauka abubuwanmu yana ɗorawa, muna bibiyar su, akwai hukunci, akwai doka. Kuma duk wanda muka zo muka tarar yana tura mana fim ɗinmu ba tare da ya siyi fasta ba, kada mutum mu haɗa shi da hukuma, ya haɗu da fushin hukuma, ya ce ba mu kyauta masa ba. Shi yasa muka fita haƙƙin kowa. Wannan fasta ita ce fasta ta ta kunnen ƙashi mai dogon zango. Ita ce fasta ta ta kunnen ƙashi mai dogon zango. Ba mu hana ku ku yi downloading ba, amma ku sai fastan mu in za ku tura fim ɗinmu. Kada mutum ya zama bai sai fasta ba yana tura mana fim ɗinmu. In muka zo gurin mutum, muka zo muka haɗa shi da hukuma, ya ga ba mu kyauta masa ba, hakika mun fita. Mun gode, mun gode. Madalla.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya bi da kai.
Salamu alaikum. Bara ya fita shi yaron mai gari din. Ba zai yiwu ba a nan muna da ranmu da lafiyar mu a ce yaro ɗaya gagar kowa. Wallahi ni ba zan yadda in kowa ma yadda ni a wannan karan ba zan yadda ba wallahi tallahi. Bara yaron mai garin ya fito. Ba zai yiwu ba.
A ma'an kwaram.
Na'am.
Kai ne da ranar nan haka?
Dole ka ganni da rana. To abin ne abin ya yawa. Na shiga ɗaki an ce gobara, na fito waje an ce min yaƙi, na yi sama an ce wala kiri, na dawo ƙasa an ce min aradu. Ina zan kai kaina?
Gaskiya ne.
Mai kunnen kashi ya watsa kowa ya shiga cikin gidan, tukunya ce mai cin kwano 12, ruwa ya tafasa ana nufin za a zuba shinkafa. Jisa kafa yadda keta matan duk da suke girki ɗaya wacce bata ƙone ba.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya. Mata ta fi kowa ƙuna, mata ta fi kowa ƙuna. Cinye ta inda ka san doya ta da ko ina ta tsatsage ruwan zafi ya abin nan. Sannan a ce in ce zan haƙura, to ba zan yadda ba. Ba ana Usman mai kunnen kashi ba. Allah ya ai haihuwa mai koyar da takaici, Allah ya ba mu ƴaƴa mu ma. Shi kunnen kashi ne da shi, mu ƴaƴan mu kunnen ƙarfe ne da su, har ma karfen ma ya zama rodi. Amma saboda biyayya da ladabi da biyayya da tarbiyya muke danne su. Da su za su to nace a'a, ta yaro kyau take bata karko. Tsini baya hawa tsini sai ai tsiya tsiya. To shine nace bara in zo da kaina, shine ka ganni a hargitse. Kuma da abin da yake mai gari bai sani ba, ko ya sani?
A'a Malam Kwaram, babu abin da bai sani ba.
Mai garin?
Ƙwarai kuwa.
To ka ce ba laifin gwala ba ne, laifin batar ne.
Ƙwarai kuwa.
A ayu haka ne mana, a ƙyale yaro ya zama shi kadai ya gagari mutane, bayan kuma akwai wani mu mun haifa haihuwa mai rana.
To yanzu dai kai a yi haƙuri. Don Allah ka a ɗau doka a hannu, tunda fitina ita a kwance take, kuma ba a san inda za ta tsaya ba, sai ta shafa ƙaramin yaro ma.
To me da Allah yake cewa mu ji tsoronta? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum kasa wa alamu anna Allaha samii'un alim. Haka Allah ya faɗa.
Allahu akbar.
Ku ji tsoron fitina, ku guji yin fitina. In ta taso ba san iya wacce za ta
Wallahi.
To amma shi tunda baya tsoronta, shikenan zamani ya haɗa zamani, da abin za a sai a yi. Amma a dinga ba mu haƙuri ce kama doke doka a haka za mu ta zama a garin.
To ai nan da sauƙi ma, mutumin da ya so ya sai da masallaci ɗakin Allah.
La ilaha illallah. Kamsa salawatin da ake yin sallah?
Kware kuwa.
To abin babba ne, ungozoma da adda. Ta ce aikin babba ne. Tunda ya kai ga haka, to tunda haka ne, Mu za mu ɗauki mataki a hannunmu, za mu ɗauki doka a hannunmu, mu turo yaranmu su haɗu da shi a buga a ganin in ya so a hargitsa garin, a yamutsa garin, a tarwatsa garin, kowa ya watsa, ya ta watsi ba, kowa ya kama har ba tsula haza ɗaiɗai, kowa ya kama gabansa.
In ai kaga za ta shafi waɗanda kuma ba su ji ba ba su gani ba.
Ta shafa.
A dai yi haƙuri malam, a yi haƙuri, duk da dai kullum dama dai ana faɗa haka, amma a yi haƙurin.
Mu ne fulo, mu ne katifa, a hau a taka ma a taka a tada kai da mu. Haka za mu ta zama a garin a ci mutunci ba wulaƙanta.
Kai, la haula wala quwwata. To yanzu iya wannan kukan shi sa ake son an haifi yaro ai masa kiran sallan nan, ai masa addu'a ya ji a kunnensa, ya ji a duk inda ya kamata. To ƙarshen ta wannan yaron dai ba a yi ma irin wannan abubuwan ba, gashi kullum cikin jawo masifa. Haba, wannan akan ce dai mugun baki, ƙarshen ta iyayen nan wani suka yi baki, su kuma ya zo ya bi ɗan nasu. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, Allah da zan gaya mai gari. Ya haƙuri, ya haƙuri.
A sai gaba da gida ga yara da ko daga. Allah ya zaka ni da shi. In ba ɗauki mataki ba, abinda muka ce za mu yi wallahi ba za mu fasa ba. Kowa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kowa.
Ya haƙuri, in ba a yi haka ba mai fitina. To zan gaya masa.
An ce kamar ɗauki doka sai a ta wulaƙanta mu, in za mu yi magana a ce kamar ɗauki doka a hannunmu. To mu kuma ki ɗaukar doka da za a kare mutuncinmu da ƴaƴanmu da matayenmu.
Gaskiya.
Mata ta zama doya ta saɓule. Sun yi nan inda ka san karasu ko ina ja fata ta ɗauke.
Inna Allah, ayi haƙuri malam, ayi haƙuri. Kai, kaga ya sa babban mutum kuka. Ha haula wala quwwata. Haga ya gantsame mai kamar ɗan damba, amma kai.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci.
Me haka?
Kamar ya me haka?
Kashe za ka yi ko akai?
Kamar yaya? Ni na yi ka zan kashe ka? Ai kai ma ka san me ka ni wajen ka. Tunda ba kwa goyon bayan gaskiya. Kun fi son ku goyi bayan ƙarya. Dama zuwa ne in gaya ma haɗa baki da aka yi da kai. Aka ci amana ta, aka zalunce ni, na zo in gaya ma. Mun je mun zauna da mai gari da al'umma, an tambaye ka me masaniya akan masallaci. Wai baka faɗi gaskiya ba, shine kai rufa rufa. Wai eh, ai gaskiya ni abinda na sani wannan masallaci tabbas na mahaifinsa ne. Ka goyi da bayana? To abin da nake so in gaya ma shine daga yau sai yau duk abin da ya shafi gidanmu ba ruwanka. Mahaifina ne abokinka kuma ya rasu ya bar duniya, don haka ka je ka samu waɗanda suke raye sai ku yi abokantaka da su.
To kaga baka ga girma na ba da shekaru na, ni yanzu kai zan yi tsoron Allah ya halice ni in yi ƙarya saboda kai in ki Allah? Wallahi baka isa ba, wallahi baka je wannan gudun har yanzu.
To ko za ka dake ni ne?
Ai akan me kai mazan da ke ka? Gaskiya ce na faɗa.
Ga kana nunan hannu ne.
To kai haƙuri, haka nake dama, haka nake.
Saboda haka ka fitar kawai daga harkar gidanmu. In kuma baka fita daga harkar gidanmu ba, shi za ka ta gani na a gidanka, ni ba gajiya zan ba.
To shi kenan.
Zo ka turo ni.
A ina? Dawa ya kawo ka?
Kamar yawa ya kawo ni.
Da ka zo nan wato
ba ka turo ni ba.
Kaga ni da kake koyi ma kai wurin ka ce zarafi na ka kare da yani a ƙofar gidana dan wulakanci.
To ai ka lalata mun babur.
Mai ne da ka ce kome?
Ni na sani tunda lafiya kalau na zo da babur ɗina yana yi. Na sani ko mai kai mai yaƙi tashi.
Kana ji?
Ni ba wani abin da nake ji, kawai ka gyaran babur ɗina. Kawai ka gyaran babur ɗina. In kuma ba za ka gyara mun babur ɗina ba, in san me zan yi, matakin da zan ɗauka.
Ka yi haƙuri, ka je ka nemi makaniki.
Kawai a gyaran babur ɗina.
Ka je ka nemi makaniki a can can.
Na ƙina nemi bakaniken.
To ni gyara zan gyara Da aka yaya.
maka. Ai ka lalatan. Ban sani ba.
Na taɓa shi.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar Ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai